To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum dai ne mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda ke ba kowa dama na fitan albarkacin bakin sa. Babu zagi, babu cin mutuncin wani. A wannan rana ta Ladi wanda ya daidai da 22 ga watan 10 shekara 2023, muna tare da Alhaji Aminu Mai Unguwa wanda za a fafata damba yau a wannan gidan dambe na Idris Bambarewa da ke nan Maraban Nyanya, tsakanin Yar Mage daga ɓangaren kudu da kuma Autan Aisha daga ɓangaren Gurmada, wanda ya gagari kudu ya gagari kuma Jamus. To wannan karye an ce kun kawo Yar Mage, Yar Mage baki daɗin goyo mai wayo. Sannan akwai dambar za a fafata tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago da kuma Autan Yar daga ɓangaren wannan, an ce ba ruwan kun zama yan kallo a ciki. To ya kake kallon wannan dambar za a fafata tsakanin Yar Mage daga ɓangaren ka da kuma Autan Aisha, wanda ake ganin cewa zan muku kai kifi a wannan gidan dambe?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani dai, mai magana Alhaji Aminu Mai Unguwa. Magana Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kudawa kuma fiya-fiya na Kudawan dambe, Dawi Sarkin Ado. So kamar yadda ake ganin wannan dambe da za a buga yau gidan Idris Bambarewa, wato wannan dambe in Allah ya dambe ne wanda nake da nasara. Duba da irin shi, ba a taɓa gwani a Gurmaɗa ba wanda bai kai gwani ba. Menene gwani? Gwani ya tsaya a bashi kashi.
Alhaji Aminu, ka ce bai kai gwani ba, kuma bayan yana ta
To bai tsaya a bashi kashi, ni bai bani kashi ba, duniya ta sani.
Amma ya buge maka Rabe.
A'a.
Ya buge maka wani, buge maka.
Rabe dai ya taka buhu, na ɗauki kaddara saboda ni na san dambe. Amma ni bai bige man Rabe ba, saboda haka amma yau zaka ga ikon Allah kuma za ka yi mamaki.
An ce an ce kun je kun ka yaron da ma bai kai ƙarfin Raba ba. Ana ganin kamar wannan karin mafa kunya za ku ɗiba.
To ai lokaci ba ne, kuma kowa ya sani wannan yaron, in ƙarya ne a tambayi garkuwan Bahagon 'yan sanda, shi ya san abin da annan damben festival. Ai ɗan mage bai da gagarare yanzu, domin yaro ne mai lokaci, yaro ne mai biyayya ga uwayen gidansa, yaro ne wanda uwarsa ma kansa tana alfahari da shi a harkar dambe. Saboda haka
Yanzu Yar Mage da kuka kawo, kuna ganin cewa zai share muku hawaye a wannan damar za a fafata yau?
To alfarma Annabi Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gaban ka za a yi damban. Ƙarshe in yau guruma da kake yi sai ka hitar ba takalmi. Saboda na tabbatar da yau ina da nasara a wannan damben. Duba da irin yadda yaron nan ya zo da confidence ɗin shi. Duba da irin yadda ya kashan kari yau.
Alhaji Aminu, ka sha cika baki a wannan damba da ake ba, kuma ka zo ka fita ba nauyi. To kai ko wannan karin makafa a ƙara fa.
To ban san ko kashan kari yana baka cin hanci ba ne ba, amma ni sani na dai, ni sani na Autan na Aisha bani da haushinsa, domin gwani ne wanda bai tsayawa. Lokacin da ake magana gwanaye irin su Garkuwar Cindo masu tsaya su ba da jikinsu a buga, su muka san gwanaye, amma wannan ɗan rawar solo Yaro da bai tsayawa ya ta zagaye a hili, a bayan buhu wani ke bin shi nake bugun shi.
Gudu yake.
To yau sai na karan ma gudun shi, sai an yi turmi ɗaya, turmi biyu.
An ce kun kawo An ce kun kawo yaro mai shegen wayan tsiya.
Ɗan mage baka daɗin goyo, Allah ya kai mu lokacin kai zaka kai da Ai ina tabbatar maka da duk inda aka yi turmi ɗaya, turmi biyu, to turmi na uku lokacin yan mage yake gas.
Turmi na nawa, turmi na nawa kake ganin
Shi a inda ya sha bamban da yara kenan. Yaron ba sigari, ba shaye shaye, ko gora bai ci bare mata. Shi dambe kawai yake ya ba
Yanzu ka tabbatar cewa za a yi ta kare a turmi na uku?
Alfarmar shugaba, kuma ni na ce maka wannan in Allah yadda zaka ga yadda wasan zai ƙare, saboda gwani mara tsayawa, gwani wanda bai tsayawa.
Alhaji ya kashe Ankari fa ya ce wannan farfaganda da kake ba ta kai ka ko ina.
To ban san ko Alhaji yana baka cin hanci ba ne ba, in kuma ka koma Gurma da mu sani. Ni abin da na sani, shi kanshi Alhaji Yayan bai da confidence yau, shi yasa yau ba mu taho tare ba.
Amma ga
Hanyar mota daban, hanyar jirgi daban, ya sabgarsa ba ruwana da shi.
Yanzu yau ka zo da kartun da su danne takalmin nan da yake sa.
Ah, to yau ka diba gabana da bayana duk Kudawa ne, ba ni da haushin kowa. Ni na san yau cikin nasara nake, kuma yau ma ba tare za mu koma ba, saboda in ka lura babu ƙarfi a jikin shi. Ai gashi a gehe na ji yake yi kamar an mashi allura.
To masu kallo, Alhaji Aminu Mai Unguwa kenan, garkuwan Kudawa ba kude a wannan dambe da za a fafata yau a wannan gidan wanda da barewa. Masu kallo, ku biyo mu domin jin yadda za mu tattauna da Alhaji ya kashe Ankari daga ɓangaren Gurmada. Masu kallo, ku biyo.
Haka nake so.
To masu kallo, assalamu alaikum. Ga mu tare da Alhaji ya kashe Ankari, shugaban Gurmada na Najeriya. Kuma a wannan dambar za a fafata yau a wannan gidan majalisa barewa tsakaninsa da Yar Mage da kuma Autan Aisha, wanda ake ganin ya gagari kudu, ya gagari jamawan dambe. Alhaji ya kashe Ankari, an ce ganin autan na a wato shi ya wannan shi Yar Mage gaban ka ya faɗi, an ce tare wai daban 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 ma kuka taho. An ce tun yanzu gaban ka, kuma na yi ma na ga alama kamar jikinka ya sanyi.
Ai na sha gaya ma Alhaji Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ai daɗin yuka bai kare gaban doki.
Eh, amma an ce gaban ka ya faɗi tun yanzu.
A'a.
Ni kaina tun satin da ya wuce na gaya ma.
Alamar jikin ka kamar yayi.
Tun satin da ya wuce na gaya ma, ba ɗan mage ba, a kawo ƴan kariya ma.
Ko dan muzuru.
Ko ɗan mazuru. Na wuce da sanin shi insha Allah. In Allah ya da ni na faɗa ma da confidence, ba ni nake ba, Allah ke na ba.
Kudawa fa sun ce
da kudawa da Jamus, na san suna abin nan ne.
Alhaji Alhaji ya kudawa fa sun ce wannan karin wallahi ba za ka fita ba.
Maja domin su kace su kai su buge.
Saboda sun kawo mai shegen wayo.
Wai kudawa suke yi ko Allah?
Allah ke yi.
To ni ga Allah na dogara, kuma ni zan buge sun Allah ya
Yanzu wannan damban a turmi nawa kuke ganin zaka buge Alhaji Aminu Mai Unguwa?
Idan Alhaji Aminu Mai Unguwa zai tsaya, in dai zai tsaya, insha Allah, in Allah da na ba shi minti 15.
In dai tsaya ko?
In dai zai tsaya.
Yanzu ya ce ya zo da karata, wanda takalmin da kake kifawa, ya zo da karatan da ka kifa shi zai sa su banka shi.
Alhaji Ali, ni ne hagu, ni ne mada, ni ne babban mutane, iyalin kindimi, iyan gidan balan bakoshi. Ni ga shan kunu in sha ga ciki, in ya rage sa ga jiwu. Duk Najeriya ni kaɗai.
Alhaji ha ana ganin kaman ka addabi kudawa fa a gidan nan, amma ana cewa yaron ka bai tsayawa.
To ai salon dan ne, ka bi shi. Ai ka bi shi, idan mutum aka ce wai autan Aisha bai tsaya, sai ka bi shi ka buge.
Alhaji ya kashe ankari, an ce ka fa yi gwani garkon cindo. Ka yi gwani garkon cindo, garkon cindo in ya tsaye da kafa bai motsa, amma an ce wannan bai sai labari.
Ayya, garkuwa salon dan shi kenan. Autan Aisha shi ma salon damban shi kenan, kowa da irin salon damban shi.
An ce yaron kamar duka samun sa'a ne ba kawai dai in ta zo ne, in ta zo ta zo.
Ba wai abu in dai zaka yi da autan Aisha ya kwala, in dai zaka bi hannun shi sauka. To Allah da an gama. Mu buƙatar mu autan Aisha hannun shi ya kai, ya zauna mai yanda yake so, ya dai buga yanda yake so, ko ina ne da ya kwala, in Allah da an gama.
An ce damban da aka yi wancan da Rabe ya fidda yaron ka har waje sau biyar, ya kamata ma ce an ba Rabe kisa.
Wannan duk ba haka ba ne, ai su Jamus suke tawo, kuma in ka diba kai ka kalli damban Mamman Dan Saina, ko yaro ne Mamman Dan Saina gudu yake yi. Ai gudu ga dan damban sa ado ne, ka bi shi ka bige, wayo ne, ba wai ya kasa ba ne, amma ka bi shi.
Yanzu yau sun ce yar magin da suka kawo bayan da za a yi ka fita, sun kame shegen wayan tsiya wanda in gudu kake ji da shi zai bi ka har bayan buhun ya buge ka.
Ba damuwa.
A turmi nawa kake ganin damban za ta kawo?
Ba damuwa, ai yar mage ba yar mage ya zo ba. To in yar mage ya zo, dan doki na nan. Shi mu kawai za mu samu take mage. In shi dan mage ne, mu yar doki muka zo.
Amma ya labarin wannan slippers da ka kawo ne?
Karka damu, kar ka damu. Ai na faɗa ma, na sha gaya ma kullum. Kullum ina gaya ma, mai laya ke mai zamani, domin ita laya kare take tabar zamani. To don haka mu lokaci muke da shi, kuma Allah shi ke da lokaci. To mu muna tare da Allah, tunda kaga Allah yana tare da mu, ba wanda ya isa.
To masu kallo, Alhaji ya kashe kari kenan, shugaban Gurmaɗa na Najeriya muka tattauna da shi. Ku biyo mu a zuwa gidan wannan dambe domin kallon yadda wannan dambe zai kasance tsakanin yar mage daga ɓangaren kudu da kuma autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa, sai damban wato shi dan Alin dan Shago daga ɓangaren Jamus da kuma autan Ebiyat daga ɓangaren Gurmaɗa. Alhaji ya kashe kari, damban autan Ebiyat da ɗan Ali, turmi nawa kake ganin za a yi ta
A wannan insha Allah, wannan shi kawai in Allah da an gama.
Abinci ne ma kawai.
Abinci ne, dan alima abinci ne, hanya ce.
Turmi nawa za a yi?
Ba a ma turmi.
Dan Aliyu ya ce wannan karin wallahi ba za ka fita ba.
A da Allah.
Saboda ya ce shi yaron ka yana zuwa, ba irin autan na Aisha wani in ya zo zai zo.
Na yadda dan Ali da shi da autan da shi da autan biyar.
Autan
Ai dan bace. Ba za ta yi gwani. Kuma Allah da zaka gani. Ni wani faɗa ma insha Allah ba wani ke ba, Allah ke yi. In dai an tallata dambe ya sati, don Allah da gwanna ba zai faɗi gaba ba.
Wato shi kuna zuwa ku nema kenan.
In ni ne na faɗa mata, Allah da gwanna ba zai faɗi gaba na ba. Ni faɗuwan gurin ma da bai shiga a wayana.
To masu kallo, ku biyo mu domin kallon yadda tare da Alhaji Musa mai tukunyan mayu, shi ma ba kuɗi ne. Kuma a wannan damar za a fafata tsakanin yaransa da kuma autan Ebiyat, yar mage daga ɓangaren kudu, autan wato autan na Aisha daga ɓangaren gurma. Alhaji Musa, ya kake kallon wannan dambe?
Wannan dambe ba ga mun sa jamfofi kamar yau sallah ba. Mun san damben nan yau.
Za a yi ta kare.
Kwarai da gaske.
Kun fa saba fita da kunya, Alhaji.
Insha Allah.
Eh.
Farko dai Farko dai bari in yi sallama in faɗi suna na tukunna, don saboda na ji ka cika min ciki a magana.
Wannan karin babu fitar kunya ba.
To jama'a masu kallon mu, suna na Dr. Alhaji Musa Mai Tukunyan Mayu. Shugaban kudawa na Najeriya ma gaba ɗaya.
An ce wannan karin mutum da kai ne mai tukunya ma, har da wani mai ka zo ka aje shi a gefe zai riƙe kuro a tun Aisha.
Su suke yin wannan. Mu tsaban wayon da ka ga sani, wayo da dabara ita take fidda mu a dambe, ba wai ƙarfi ba. Mu fa ba mu da ƙarfi.
Alhaji Musa.
Ba mu da yawa. Mu kudawa haka dama muke asali.
Musa, wai me yasa kuka je kuka yar mage? Duk sauran sun san Aisha ga gare ku je ku ɗauko mage ba ana
Yar mage mayaki ne, yar mage mayaki ne. Zaka ji shi a Kano, ka ji shi a Maiduguri, ka ji shi a Abuja.
Wannan ko ai ana ce maka ranan gwanin mori ɗaya ba mini.
Yanzu a Alhaji Musa.
Wa ya san shi? Rawan banjo ne balle ya ce zai je wani wuri yayi.
Wannan dambe Turmi nawa ke ganin za a yi ta gane?
Yanda mai anguwa ya faɗa, ina tare da mai anguwa fiya fiyan kudawa, turmi ukun nan.
Turmi uku za a yi ta gane?
Eh, saboda yan kallo mu burge su, shi yasa za mu kai ta turmi.
Yanzu kana so ka ce mun duk kudawan da suke Najeriya yau za ku faranta musu rai?
Insha Allah, shi yasa muka sa kaya kamar yau sallah.
Wato yau sallah ma kawai.
Insha Allah.
Za a suya.
In Allah ya so ya yarda. Wannan kamar yan gama da izinin Ubangiji.
Masu kallo, Alhaji Musa mai Muka tattauna da shi a wannan dambe. Ku biyo mu domin kallon yadda wannan dambe zai kasance.
Insha Allah.
Sai kun zo.
Yawwa.